To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shekara ɗaya bayan munanan kwashe-kwashen da aka samu a birnin Beirut na Lebanon, har yanzu iyalan waɗanda suka hallaka na neman amsa daga hukumomi. A Kenya kuma za mu ga yadda horon sunflower ke taimakawa manoman da ke fuskantar koma baya sakamakon durƙushewar kasuwar ganyen tabar kat. A Lebanon, dubban jama'a sun yi macin juyayin cika shekara ɗaya da munanan fashe-fashen da suka faru a tsakiyar birnin Beirut waɗanda suka yi ta'adi sosai. Masu macin sun nufi tashar jirgin ruwan birnin inda lamarin ya faru, wanda ya sanadin hallakan mutane sama da 200. Da yawansu sun ce sun husata kan yadda shekara ɗaya da aukuwar haɗarin har yanzu ba wanda aka tuhuma. Masu fafutukar kare haƙƙin jama'a sun yi zargin cewa manyan jami'an Lebanon ɗin sun kwanda sanin irin haɗarin da ke tattare da ɗimbin sinadarin ammonium nitrate da aka jibge a tashar. To kwashe-kwashen na ranar 4 ga watan Agustan baran da ma dama za mu ce ta iske mu je mu a Lebanon ɗin. Tattalin arzikin ƙasar na cikin tsaka mai wuya, ga kuma rashin tabbas a fagen siyasa. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Karin Tobi.
Yau shekara guda cif kenan da fashewar sinadarin ammonium nitrate ta auku a tashar jiragen ruwan Beirut. Kuma har yanzu ana kiyasta ta'adi da bala'in ya haddasa. Shekara ɗaya bayan fashewar, an share duka baraguzan gine-gine zuwa gefe guda, kuma an jibge sharar ce a tashar jiragen ruwan. An rubuta sunayen waɗanda suka rasa rayukansu a jikin bangwayen da ke kewayen yankin da abin ya faru. Har yanzu iyalansu ba su da cikakken bayani akan ainihin abin da ya faru a ranar da kuma musabbabin fashewar. Alƙalin da ke bincike a kan lamarin yana son gayyatar wasu manyan 'yan siyasa da jami'an tsaro domin amsa tambayoyi, sai dai har yanzu abin ya gagara saboda yawancinsu suna da kariya daga tuhuma.
This protest is part of a movement by relatives of the victims.
Wannan zanga-zangar wani ɓangare ne na yunkurin da dangin waɗanda fashewar ta shafa ke yi na matsawa hukumomi lamba domin su ƙyale alkalin ya yi tambayoyi ga 'yan siyasa da jami'an tsaron. Sun ce za su ci gaba da yunkurin har sai an hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin. Ani ta rasa 'yarta jiya mai shekara 29 a fashewar.
Idan ba su da wani laifi, suna iya zuwa kotu su nemi ta wanke su. Amma tunda suna ɓuya kuma suna neman rufawa junansu asiri, hakan na nufin dukansu na da wani laifi.
Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa har yanzu suna cikin baƙin ciki. Ƙiris ya rage Adil ya rasa ƙafarsa a fashewar, tun lokacin kuma ake masa tiyata ɗaya bayan ɗaya a ƙafarsa.
A wasu lokuta ‘ya'yana na son mu yi wasa tare, amma ba na iyawa. Abun baƙin ciki ne, amma ina ƙoƙari don kada su ji irin takaicin da nake ji. Ina tsayawa a kan ƙafa guda don mu yi wasa tare. Ba na so su ƙyamaci Lebanon saboda abin da ya same ni.
Fashewar dai wata ƙarin mummunar alama ce ta irin taɓarɓarewar da al'amura suka yi a ƙasar ta Labanin. Dama ƙasar na fuskantar matsin tattalin arziki mafi muni da taɓa fuskanta. Fiye da rabin al'ummar ƙasar na rayuwa cikin talauci, ga kuma mummunan ƙarancin makamashi da magunguna da wutar lantarki. Ta'adin da fashewar ta haddasa a tashar jiragen ruwan da yankin da ke kewaye ya ƙara jefa ƙasar cikin mawuyacin hali.
Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan rahoton da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To farko mu duba wasu labaran duniyar. A Najeriya an samu mutum 500 da suka kamu da corona tsakanin jiya da yau, kuma ta yi ajalin mutum uku. Gwamnati ta sa matakan kulle a jihohi shidda. Cibiyar shawo kan cututtuka ta ƙasar ta ce COVID ɗin ta sake ɓulla a jihohi 14, kuma lamarin ya yi muni a Legas.
Hakan na faruwa ne a daidai lokacin da likitoci masu neman ƙwarewa ke yajin aiki a Najeriya. Dubban masu zanga-zangar nuna adawa da gwamnati sun yi maci akan titunan birnin Accra na Ghana. Suna kiran a ɗauki matakan tunkara ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta ta ɓangaren tattalin arziki da zamantakewa. Gwamnatin shugaba Nana Akufo Addo dai ta bullo da sabbin nau'o'in haraji kuma ta ƙara kuɗin mai. Zaman ɗarɗar na ƙaruwa a Zambia kamun zaɓen shugaban ƙasar na makon gobe. An ba da rahoton tashin hankali nan da can a Lusaka, babban birnin ƙasar, da kuma a larduna inda magoya bayan jam'iyya mai mulki ke karawa da masu marawa jam'iyyar adawan UPND. Shugaban Zambiyar Edgar Lungu ya ba da umarnin a baza sojoji don shawo kan tashin hankalin. Kat ganye ne da ake ci don ƙarin kuzari a Somalia. 'Yan Somaliya ma da ke ƙasashen waje na amfani da kat ɗin sosai don wartsakewa. To amma a 'yan shekarun nan masu noma kat ɗin a tsallaken iyakar Kenya sun yi asara sosai sakamakon annobar corona da kuma tankiyar diplomasiya tsakanin Kenya da Somaliya. Ƙasashe da yawa kuma sun haramta kat ɗin wanda suke ɗauka a matsayin ƙwaya. To a yanzu manoman sun koma shuka huren sunflower don samun kuɗaɗen shiga. Ƙasa ni Mu'azu Kacaku da ƙarin bayani.
Lois Gatwiri na shirin yin girbi mai kyau kuma tana matuƙar buƙatar kuɗin. A bara, Lois ɗin mai 'ya'ya biyu ta rasa aikinta a wata makarantar kuɗi. A lokacin annobar corona dole ta koma gida. To amma al'ummar ta ma na fama da rashin kuɗi. Tattalin arzikin yankin ya dogara ne da noman ganyen tabar kat. To amma rashin jituwar diflomasiya da kuma matakan kullen corona sun sa manoma ba za su iya kai tabar Somaliya ba, inda mutane da yawa ke shanta don ƙarin kuzari. A 'yan shekarun nan ma Birtaniya da ƙasashen Turai masu yawa sun hana shigo da ita.
If you are farming brand, then you
Idan kana noman ganyen tabar kuma ka shuka furen sunflower, idan kaka ta yi ba ka sami kuɗi ba daga tabar, za ka iya samu daga sunflower ɗin.
Lois na daga cikin manoma kimanin 3,000 da ke kuma shuka sunflower. To amma an sha wahala kafin a shawo kan al'ummomin. Masu kare muhalli ma na goyon bayan shirin.
More often they grow maize.
Sun saba shuka masara, to amma saboda sauyin yanayi da kuma rashin ruwan sama akai-akai ba sa yin girbi ko kaɗan. Don haka ne muke tattaunawa da su kan irin amfanin gonar da za mu iya kawo musu don maye gurbin wancan.
Don samun dimun a kasuwa, manoman sun yi yarjejeniya da wani babban kamfanin harhaɗa kayan abinci a Kenyar yana amfani da tsabar sunflowers wajen yin abubuwa irin su mai da abincin dabbobi.
Mun ce za mu ba da tabbaci a kasuwa. Muna yi masu alkawarin sayan wani kaso kafin ma su yi shuka. Suna buƙatar shaida don su tabbatar cewa lalle za mu saya.
A cewar kamfanin, a zahiri buƙatar da ke akwai yanzu ta man sunflower ta fi ƙarfin manoman yanzu, kuma buƙatar za ta iya ƙaruwa a Kenya saboda salon rayuwa ya sauya tun lokacin annobar corona, in ji ƙungiyar bincike ta Euromonitor International. Babban albishir ne ga manoma a gabashin Kenyar waɗanda ke fatan cewa sunflower zai kyautata makomarsu.
To a ɓangaren wasanni kuma, Peruth Chemutai ta kasance mace ta farko 'yar ƙasar Uganda da ta taɓa lashe lambar yabo a gasar Olympic. Ta samu zinariya a tsallaken baɗaki na mita 3,000. 'Yar Kenya Hyvin Kiyeng kuma ta samu tagulla a tseren. A ɓangaren maza ma 'yan Kenya sun yi rawar gani a tseren mita 800. Emmanuel Korir ya lashe zinari, sannan Ferguson Rotich ya samu azurfa. To a ƙwallon ƙafa kuma, tsohon kociyan Tottenham Harry Redknapp ya ce idan an yi wa club ɗin tayi mai tsoka, to Harry Kane zai bar club ɗin. Da alama mai riƙe da kofin Premier League Manchester City ita ce kan gaba wajen neman sayan Harry Kane ɗin, wanda ya ƙulla yarjejeniya ta dogon lokaci da Tottenham. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukkan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.